Bar maula mu kama sana'a dangina, wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina, wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba. Mai nema ba zai rasa san ba, ya nema in bai samu ba, ba wai sai babbar sana'a ba, karama ke zamantowa babba. Zaman banza ba hujja ba, ba zai kai magaci ko samu ba. Mu bar buri daga masana'a dangina, wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina, wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba. Mai nema ba zai rasa san ba, ya nema in bai samu ba, ba wai sai babbar sana'a ba, karama ke zamantowa babba. Zaman banza ba hujja ba, ba zai kai magaci.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin na Sana'a Sa'a. Masu kallo, kamar yadda kusan wannan shiri na Sana'a Sa'a shine wanda ke zagayawa domin zakulo muku matasa maza da mata waɗanda suka yi fice a sana'o'i na hannu kuma domin dogaro da kawunansu. Inda a cikin shirin mukan bayyana manufofi da matasa suke yi na yin sana'o'insu da kuma yadda suke dogaro da kai da kuma yadda ma suke taimakawa sauran 'yan uwa matasa maza da mata domin rage musu ayyukan, ko in ce zaman banza da ba su ayyukan yi, ko kuma a ce zaman kashe wando ko kuma zaman kashe zani, duka da abin da Bahaushe ke cewa. Inda a wannan rana ma nake tare da wani matashi, wato wanda shi ma ba a bar shi a baya ba wajen sana'o'i na dogaro da kai, wanda kamar yadda kuke gani ina cikin garejin mota ne, wanda a nan shi kuma abin da ya shahara a cikin aikin daban ne, wanda an ce da ya waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Kai tsaye bari mu je ga bakon namu kuma mu ji sunan shi da kuma sana'ar da yake. Assalamu alaikum.
Sunana Mas'ud Muhammad Jibril.
Na'am.
Ni ina gyaran gearbox ne, automatic gearbox na motoci irin ka haka.
Na'am, motoci. A Mas'ud, an yi maganan da an ga dama kamar yadda magana an ga bakanike, an ce wannan bakanike ne bakanike. Shin kanikanci ka baki ɗaya abu ɗaya ne ko kuma kanikanci wani abu ne daban da yadda mutane ke kallon shi a wajen fara da wannan?
Gaskiya kanikanci daban-daban ne. Ya ƙunshi suna ana kiran shi kanikanci, amma daban-daban ne. Kowanne akwai ɓangaren da yake planning da cewa shi nan yake yi. Kamar ni yanzu ina under gearbox ne, don ban san komai a under mota ba. In ka kawo min giya, in ka kawo min mota irin lagireto yana leaking ko wani abu, gaskiya ban san ta ina zan fara Yawwa, ko tana hayaki mota tana, ban san ta ina zan fara ba.
Ko tana sha ko tana me?
Amma ka zo min da motanka ka ce kana tafiya tana selecting ko tana free ko ba ta selecting ko something like that, shine ɓangare na. Zan san yadda za a in duba ma in gyara ma in Allah ya yarda.
To bari mu kalli dalilin da ya sa ka tsinci kanka a wannan sana'a. Shin da yaushe ka fara wannan sana'a haka zo kuma kai fice aka fara kiran ka da cewa kai mai gyaran gearbox ne?
Gaskiya ban daɗe da na shiga harkar sana'a ba, kuma Allah da ikonsa Allah ya bani basira na ɗauka da sauri, alhamdulillah.
Daga wace shekara ka fara koyo?
Gaskiya daga 2010 na fara koyon aikin.
Shekara 10 kenan yanzu.
Shekara 10.
Shekara nawa kai kana koyo kafin ka zama cewa kai ma an yaye ka?
Gaskiya na yi shekara kamar 6. Tukunna ne kuma na koma na buɗe ni ma ɓangare na.
Me jawo ra'ayin ka fara wannan sana'a? Shin iyaye ne sai kai ka ko kuma kai ne ka yanke? Saboda shekara 10 a baya kana nan dai za a iya cewa yaro ba yaro ba. Eh, to a ce iyaye ne sai kai ko kuma kai sha'awar aikin a wajen wasu ka koya?
Gaskiya dai ina gama secondary school a wannan time ɗin 2010, na zo na ga na zauna a gida ban samu ci gaban makaranta ba, bana aikin komai. Kullum sai dai bin abokanai a gari, anguwa haka. Sai abin yana damuna a raina, abin yana damuna, sai na ɗan fara raɓan abokanai na su wannan masu aikin hannu ne, wannan yana zuwa gini, wannan yana zuwa POP, wannan yana zuwa duk dai kowa da ɓangaren shi.
Masu
Ni kuma ina ta ƙoƙarin in cusa kaina a ɗaya daga cikin ɓangarorin aikin da suke zuwa, ko POP, in ɗan dinga bin abokanai na. Sai na ga to tun daga wani yayana yana Abuja, shi yana aiki daban, yana direban mota a Abuja, bari in kira shi in tambaye shi ya za a iya neman mun wani aiki a Abuja ko zan zo in fara yi. To daga nan da na mai magana, sai Allah ya bani sa'a ya ce to kar in damu, zai yi ma wa'insu abokanan huɗan shi Suna gyaran gearbox, zai musu magana, in ya so sai ya ɗauko ni ya kawo ni wurinsu. To a wannan lokacin koyan musu magana, dama duk weekend yake dawowa Kaduna. Da ya dawo weekend sai ya gaya min to ya musu magana, ya zo gida ya gaya masu mom sun ma haka, ya ce to yana so ya ɗauke ni ya kai ni wurin koyon aiki. Sai ya zo ya ɗauke ni muka zo garin nan, muka zo a nan ne aka kawo ni garejin da na fara koyon gyaran gearbox.
Na'am, daga lokacin ka koya, wace matsala ka koya ka fara fuskanta a matsayinka na wanda na farko dai kai kashin kanka ka sa kanka, ka san akwai bambanci tsakanin abin da aka zaɓan maka ko kuma kai ka zaɓa wa kanka. To wannan kai ka sa kanka kana so kai aikin, wannan irin ƙalubale ne masu ka fara fuskanta a yayin da kake koyan gyare irin wannan gyaran gearbox?
Gaskiya ƙalubale na na farko da na fara fuskanta daga Kaduna, tashin farko da aka ɗauko ni aka kawo ni garin nan, aka ce baran koma Kaduna ba sai na yi wata 6. Ni kuma ji na yi kamar na kashe wani ne a Kaduna da bara a bar ni in koma in ɗan ga mutane na ba da iyaye na.
Da abokai.
Yayana ya ce shi tun da dai ni na ce ina so in koya aiki da na zo garin nan, bai so in ƙara ce mai zan koma Kaduna sai na yi wata 6. To first ƙalubalen da na fara samu kenan a harkan aiki.
To a ɓangaren aikin fa?
Lokacin da na zo na wata 3 na yi, na ji gaba ɗaya garin na gaji da shi. Ka san abin da baka saba ba, ga wahalan aiki ina koya ne, ga wahaloli, sannan kuma na ji kawai ni garin na gaji. Suka ce, na ce zan koma, suka ƙi bari na in koma. Har abin ya kai ma na ɗauke jakana na gudu na koma Kaduna, ba su sani ba.
Da kanka?
Da kaina.
Duk da kai ka kawo kanka?
Saboda na gaji, duk da ni na kawo kaina, na gaji, amma na sha wahala irin challenges ɗin gareji.
Ba abinci ne koko ba menene a wannan lokacin?
Gaskiya dai akwai abinci alhamdulillah, amma dai wahalhalun da yawa gaskiya. Subhanallah.
Menene irin wahalhalun gari? Saboda ka san akwai matashi irin ka, ko wanda ma bai fara ba, ko yana so ya fara, ko yana ciki, zai iya ganin irin waɗannan abubuwan na kore su daga barin waɗannan sana'o'i, su ce sun fasa. Wani irin matsala ne wanda ake fuskanta kuma in aka haƙura suke ake ganin ƙarshen su?
Gaskiya na farko wahalan da na fara fuskanta wurin masu gidana, tun safe za mu zo mu fara aiki, ba a san ruwan shan ka ba, ba a san cin ka ba, ba a san koman ka ba, balle abin da zaka dan samu ka wanke wando ko riga. Ana tashi da daddare sai a ɗau 200 a baka. A 200 nan zan ware 150 in je in ci abinci da daddaren ranan ke. Da safe in je in samu mai shayi in bashi 50 ɗin, in ce zan cika mai 50, ya ɗan bani shinkafa, ya bani shayi da biredin ₦100. To wannan shayi da biredin, in Allah yadda kuma sai wani dare in an ƙara bani 200.
Haka.
Abin da ya faru da ni kenan a wannan wata ukun da ne na farko.
Gida masu so kore ka.
Gaskiya na sha mamaki a wannan season ɗin. Duk yanda za a yi in kira gida in ga musu ka ina ɗan shan wahala, ka yi haƙuri tun da kai ka nuna kana son ka yi. Ni kuma ni na dage da cewa gaskiya na ina ɗan shan wahala tsakani da Allah. Dan 200n nan ban san ta ina zan fara ta dinga isa na safe, rana, dare ba. In aka bani, in na ci abincin 150 da safe, sai kuma washe gari da daddare Lokacin da aka ƙara ban 200 shine za a ƙara bani.
Za a ƙara. Waɗannan
Wannan abun na yi iya manejin da zan iya yi na rayuwa, ina ɗan makala kaina in ɗan ci ɗari ɗari, haka dai nake ta takura. Can dai da Allah ya bani sa'a, akwai wani abokin yayana ɗin a garejin, shi kaɗai ne mai zuciyan imani.
Mai an da sai
Gaskiya yana da tausayi sosai, Allah ya saka mai da alkhairi, dan baran manta shi ba. To in ya zo, in aka ɗan yi sati ɗaya biyu, in ya zo zai ɗauka 2,000 ya bani. To 2,000n nan jinta nake kamar miliyan 1 a wannan lokacin.
Miliyan 1
In ya ban 2,000n nan, nan ne zan ɗan dinga cin ₦100, 100, 100, ai ba ta ma wuce 200.
200?
Duk inda zan je in ci abinci last 100 ne. Ba na ma wuce ₦100.
Kuma a matsayin babban yaro kake ji a lokacin?
A gaskiya dai alhamdulillah, ina dan sa kayana in na kaca kaca a gareji, zan fito in sa kayana masu kyau da daddare in wanke jikina, ba za a gane bakanike ba ne.
Waɗannan matsaloli kenan.
Amma kuma ni na san me nake facing a wurin, alhamdulillah.
Kuma haka aka yi kusan shekaru ɗin nan 6 kace ka kwashe kana koyon, ko da aka tafi abubuwa sun ƙara yin sauƙi saboda ka fara fahimtar yadda ake yi.
Yawwa, da na dan fara fahimtar yadda ake yin abubuwan, irin abokanan aiki wa'inda su sun dan fi ni sanin abubuwa, in za su je irin outside work sai su ɗau hannuna su ce zo mu je in raka su. To dan wannan outside work ɗin da muke dan zuwa, a nan ne in sun tashi ba 200 ake ban a gareji ba, su sai su ban 1,000.
Eh, irin aikin waje da aka je.
Yawwa, a nan sai na dan ƙara dan samun advantage, ina dan jin daɗi kaɗan. 200n nan na san ita matsalar ta, zan iya cin abinci ɗaya da safe ɗaya, amma in 1,000 ya shigo sai in sanya zan yi in lissafa shi kafin ya ƙare.
Kafin a samu wata aiki fitan wutar waje.
Yawwa, kafin wani ya ƙara zuwa ya ce da Allah in zo in raka shi. Dan Abin farko ma, wani da ya taɓa kama hannuna ya kai ni wani aiki can wurin diye diye, muka je muka yi wani outside work da shi. Allah da tsautsayi ya zo mun, ni kuma ina farkon dai dama ba wani gogewa ne ba, yaron aiki ne. Ya sa ni in sa mai jack, zai ɗaga giya, in sa jack a ƙasan giya, in ɗago mai ita da jack ya makala ta a jikin mota. To garin ɗaga wanda yake ni hannuna na ƙasa, jack ya gubce ta datse mun, kaga shape ɗin alamun ƙumbana sai da ya fita a wannan lokaci.
Subhanallah.
Na dawo dai da sai na zama double offenses dai, abubuwan suka mun yawa. Ga wahalan gareji, ga wahalan naji ciwo, abubuwan da ya dan mun.
Kuma ba tausa maza a can ba a wajen aikin
A su dama yan gareji, in dai ka fita aiki, duk abin da ya faru da kai wani zai iya sama ido ko kallon ka bai ba, saboda to muna da yawa a gareji, irin ogogi kamar sun kai biyar ko shida masu zaman kansu a shagon mu. To wani dai mai imani, wani mara imani, wani zai ce Allah ya ƙara, wani sannu. Ya abin da zai raba ku da shi kenan.
Wani kuma
Sai can wannan mai gidana da nace yana da mutuncin, shine yake da zuciya, shi ma zai iya zuwa ya bani 1000 ko 500 a wannan limit ɗin da na ce na ji ciwon nan.
Na'am, to yanzu Mas'ud, ka bayan shekara 6 ka samu nasara, ka zan fara cin gashin kanka. A matsayinka na kai ma ka kawo mataki, yanzu kai ne mai gida a wani lokacin. Daga lokacin, a matsayinka na mai gida, wace matsala ce ka fara fuskanta taka wadda za a ce ita ce kai a matsayinka kai ma mai cin gashin kanka, yanzu ka iya aiki amma ka buɗe wajenka, wani irin matsaloli ka fara fuskanta tsakaninka da ko dai aikin ko kuma shi abokan ko kuma su abokan hulɗa?
Ni first jarabta ne da na samu a aikin nan bayan ina cin gashin kaina, gaskiya accident da motar mutane da na taɓa yi shine babban jarabta.
Wajen Wajen testing kenan, wajen gwaji.
Na gama aiki, na yi komai, na ba da car wash, an wanke motar, har air freshener na siyo na sassa wa motar. Sai mai motar ya kira ni ya ce da Allah in kawo mai cash and carry, in kawo mai motar cash and carry yanzun nan. To fita na minti 10 ban yi ba, daidai wurin SAS office sai accident ya zo min. Tsautsayi da kuma ila na kalla wani mota a gefe na, kafin dawo da kaina, tunda ba wani hanya mai gudu ba da space ba ne da za a ce za a yi gudu. Ashe wani mota yan golf sun yi parking a bakin hanya, zai ɗau fasinja, gefen shi na kan titi, gefe na ƙasa. Ni kuma na ɗan waiga in kalla wani mota haka, kafin dawo da kaina kawai ni na zo na ga mota kawai a kife, kafa huɗu a sama, ni ina cikin mota.
Ka ɗibe shi. Subhanallah.
Daga nan kawai ban san komai ba, sai dai jina ne a asibiti.
Wannan na daga cikin ƙalubalen na
Gaskiya babban ƙalubalen da na fara samun challenges a zaman kaina kenan.
A ɓangaren gyaran giya, me bambancin, me mai wahala wanda yake shine dole din mai gyaran giya sai ya fuskanci wannan matsalan a tattare da shi, kuma yake da buƙatar ya mai da hankali akan shi a ɓangaren gyaran giya?
Gaskiya gyaran giya ita tana da wannan abu, ta ma yi ƙauri ne ita a Ƙaurin suna ta yi a mai gyaran giya, mai gyaran giya, saboda gaba ɗaya some mechanics in suka kalle mu masu gyaran giya, suna kawai kallon mu ne da do or die.
Ƙaurin suna. wajen matsala.
Mu za mu zo in an ba mu kuɗi, mu sa kuɗi mai aiki, za mu iya muna haɗawa, Allah ya taimaki mu mota ta ɗauka. Wani ko sai mun kai ruwa rana mai ta wahala tukunna Allah ya ba mu sa'a mota ta ɗauka.
Eh, me matsalan ta gearbox? Ita gearbox me asalin matsalar ta wanda ake tabbas bayarwa, wanda mafi yawanci kusan shine a ce matsala kusan bai ɗaya, wanda duk in ka ji gearbox zaka ji kusan irin wannan matsalar ne?
To abin da yake yawan samun matsala a cikin gearbox, daga fiber sai valve body. In ka ga giya ya haukace, valve body ya samu matsala. Shi yake controlling selecting ɗin giyan mota. To in dai ya fara samun matsala, shine zai affecting cikin giya, sai fiber su fara ƙonewa saboda bai aiki da kyau, sai cikin giya ya fara yana aiki rough, cikin giyan sai ya fara gogewa, yana ƙona fibers, har fibers ya zo ya ƙone, sai mota ta yi furi, wata kuma ta zo ta daina canji, ko kuma wata ta dinga bugawa in tana selecting. Kamar wannan motar da aka kawo min, in ta shiga giyan farko za ta buga, giya na biyu za ta buga, giya na uku ba za ta shiga ba. To ita kuma matsalan ta kenan. Abin da aka kawo min ita don in yi kenan.
Yanzu kai tsaye, bari kafin in shiga nasarori, abinda ɗau wata sata ansa da muke wa masu kallo a irin in aka samu mai aikin hannu, menene a kasan a likitanci akwai abin da ke cewa first aid, wato taimakon farko da ake badawa ko taimakon gaggawa da ake badawa. First aid da ake badawa da kaɗan ji ciwon kai ya sha kaza, me ya kamata mai mota ya yi a yayin da ya ji da ta yi? Me in ya ji ta yi kawai, ko dai doshi mai gyara ko kuma ya yi kaza don ya samu fita kafin a fara zuwa gare ku?
Ai gaskiya In dai mota yana tafiya ya ji changes ɗin da motar, selecting ɗin da motar yake mai ba yanda ya sani da ba, to abin da zai fara yi, in yana da makaniki, ya kai mai ita kawai.
In ji ta yi, yaya?
In makanikin ya tuƙa ya ji ɓangaren shi ne ko ɓangaren masu gyaran gearbox ne, sai ya kira ya kawo mu masu gyaran giya ɓangaren su su yi nasu. Abinda kawai dama ya kamata a ce suna yi kenan.
Masa'ud, bari mu je ɓangaren nasarori. Duk waɗannan abubuwan da ka faɗa ƙalubale ne da wahalhalun aiki. Wani irin nasarori ka samu a cikin wannan sana'a taka ta gyaran gearbox, duk da an sha wahalhalu a baya, kawo yanzu ka kai shekaru yanzu kusan 4 kenan da ma samun yancin kai? Kai ma tunda mu muna cewa Najeriya ta tafi shekara 60, to kai ka san shekara ta 4 kenan samun yancin kanka, kai ma gashin kanka ke ci. Wani irin nasarori ka samu wanda cewa mutane ba su yi tsammanin a irin wannan aikin ana samun wannan nasarorin ba?
Alhamdulillah, na gode ma Allah sosai don na samu nasarori kamar kala uku masu kyau, alhamdulillah. Na gode ma Allah, na siya fili guda biyu a nan garin a Maraba. Sannan na zo Allah ya bani, ya azurta ni da mota, na siya mota direct Belgium daga Kwatano. Su ne best nasarori da na samu a wannan aikin hannu. Alhamdulillah, na gode Allah.
Sai ɓangaren masu koyarwa, an koyar da kai, akwai waɗanda kake koyarwa ko kuma har yanzu da kai kaɗai tukunna, ko akwai wanda ka yi su?
Eh, gaskiya ina da abokanan aiki na, yaran aiki na guda biyu da muke tare da su yanzu haka.
Ya kake tafiyar da su? Ya kake ganin tafiyar bambancin ku da su lokacin da ake koyan aikin?
Eh to, gaskiya ni challenges ɗin da na samu a da ba zai taɓa yiwuwa ba in yi trying in ce zan yi ma wanda yake ƙasa da ni a yanzu. Saboda gaskiya a wannan lokacin akwai ɓangaren da ya fi wannan koyon aikin da nake yi wahala, amma bai kai shi wahala ba, da na gudu na koma can. Saboda gaskiya wahalan da na sha yanzu baran so wanda muke tare da shi shi ma ya yi trying ya ce zai same ta ba. Saboda gaskiya wahalan da na sha a baya ni kaina na sha mamaki. Amma yanzu wanda nake tare da su straight forward ne, akwai ne zan nuna min Allah yadda akwai zai ji, zai gane shi ma muna da kuɗi. In ba mu da kuɗi kuma shi ma zai gane cewa ba mu da kuɗi.
Zai fahimta. Na'am, to mu kalli abubuwan da suka shafi a ci gaba da ake samu daga shekaru 4 kawo yanzu, ko lokacin da koyi aiki, akwai wani abu da kake ganin bincikenka da kuma yawan yin aikin ka ka ƙara inganta aikin, yanzu ka iya amfani da fikira ko kuma shigo kayan aiki na zamani, ka fahimci wasu abubuwan da da babu su, yanzu kuma ana samun su wanda baka same su a wajen mai gidanka ba, wajen gidajen ka ba su koyar da kai ba?
A gaskiya alhamdulillah, dan ko lokacin da nake wurin masu gidana, Camry Mozu 22 pin, gaskiya ina tunanin so ɗaya aka taɓa kawo ma mai gidanmu ya duba ta yi aikinta. Gashi ko yanzu ta zama mana ruwan dare mu a wannan season ɗin namu. Muna zuwa sun ma fi yawa. Kawai yau experience da kuma sanin abin da mutum yake dubawa yake yi, shi yasa kullum muke ɗan ƙara experience akan abu wanda da ba mu ga yanda ake yi ba. Yanzu da muke cin gashin kanmu ya zo mana, kuma Allah ya ba mu sa'a mun ga yanda ake, mun san matsalar su, muna gyarawa yana yi.
To masu Masa'udu, da fatan cewa masu kallo suna fahimta kuma suna ɗaukar darasi a cikin wannan bayani da kake ba mu. To masu kallon mu, da fatan cewa kuna kasancewa da mu a cikin wannan shirin na Sana'a Sa'a, kuma kun ji yadda wannan matashi ke mana bayani akan abin da ya shafi sana'arsa ta hannu. Za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, idan muka dawo shirin zai dasa a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin Barka da Safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, Sarki Goma, Ɗana Kowa Ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin Kandami Babbar Gayya, Canji Leƙa Gidan Kowa, ga shirin Ina Muka Dosa da maɗin gim Idan Mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
Allahu mafificin bayi, shi ya yi sana'a ya yi aiki. Kan da mu ɗauka har kullum aikin mu kawai shi ne aiki, aikin wani ba aiki ne ba. Kan da mu ɗauka har kullum sana'an mu kawai ita ce sana'a, sana'a wasu ba sana'a ce ba. Idan muka ɗau wannan hanya, a kwana a tashi ko wallahi na san sana'an mu tana baya, sannan aikin mu yana baya, sannan kuɗin mu tana baya.
In ba ku misali ɗan kima, sannan ga wani ɗan yaro ya yi makaranta ya ƙare, ya je shi America zuwa London, ya zo gida nan ya zauna, ga ofis, ga littafi, ga masinja ƙofar ofis. Wanga wata an yi aiki, an ƙirya na albashi, ya yi haƙuri kuma ya ƙyale. Wanga wata ya danna sannan ya yi mutu dai aiki, an ƙirya na albashi, ya yi haƙuri kuma ya ƙyale. Wanga wata in ya zo shi aka ce masa ya ka taho aiki, sai ce musu ba ni iyawa don ba san darajar aiki na ba. In ba ku misali kan sana'a, idan kun lura da ɗan fenti, Allahu mafificin bayi, shi ya yi sana'a ya yi aiki. An kan da mu ɗauka har kullum aikin mu kawai shi ne aiki, aikin wani ba aiki ne ba. Kan da mu ɗauka har kullum sana'an mu kawai ita ce sana'a, sana'a wasu ba sana'a ce ba. Idan muka ɗau wannan hanya, a kwana a tashi ko wallahi na san sana'an mu tana baya, sannan aikin mu yana baya, sannan kwakasan mu tana baya. In ba ku misali ɗan kima, sannan ga wani ɗan yaro ya yi makaranta ya ƙare, ya je shi America zuwa London, ya zo gida nan ya zauna, ga ofis, ga littafi, ga masinja ƙofar ofis. Wanga wata an yi aiki, an ƙirya na albashi, ya yi haƙuri kuma ya ƙyale. Wanga wata ya danna sannan ya yi mutu dai aiki, an ƙirya na albashi, ya yi haƙuri kuma ya ƙyale. Wanga wata in ya zo shi aka ce masa ya ka taho aiki, sai ce musu ba ni iyawa don ba san darajar aiki na ba. In ba ku misali kan sana'a, idan kun lura da ɗan fenti, Allahu mafificin bayi, shi ya yi sana'a ya yi aiki. An kan da mu ɗauka har kullum aikin mu kawai shi ne aiki, aikin wani ba aiki ne ba. Kan da mu ɗauka har kullum sana'an mu kawai ita ce sana'a, sana'a wasu ba sana'a ce ba. Idan muka ɗau wannan hanya, a kwana a tashi ko wallahi na san sana'an mu tana baya, sannan aikin mu yana baya, sannan kwakasan mu tana baya. In ba ku misali ɗan kima, sannan ga wani ɗan yaro.
To madalla masu kallon mu, da fatan cewa kuna kasancewa da mu, kuma yanzu mun dawo ne daga hutar lokaci inda za mu ɗora da hira da matashin. Daga ƙarshe, wani kira gare ka ga al'umma, musamman matasa 'yan uwanka waɗanda kake ganin cewa suna nan zaune sun gama makarantar, wasu ba su gama makarantar ba, amma kuma ana nan ana jiran aikin gwamnati? Gashi kai ma kai wa kanka faɗa, ka dawo yanzu har ka fara cin gashin, kuma gashi ka faɗi nasarorin da ake samu, duk da ba gaya mana cewa ba akalla nawa ake samu a gyaran gearbox ɗaya, duk wannan baka yi mana bayani. Amma tunda muka ji an magana a sayan filaye a Abuja, sannan ga akwai alamu na nasarori kuma a wannan shekarun, wani kira gare ka ga matasa waɗanda suke zaune suke kallon wannan shirin, kuma kila ma ba su sana'o'in yi ko kuma suna ɗaukar aikin ba ma wani aikin yi ba ne ba?
Gaskiya kiran da zan yi wa da wanda suka yi karatu suka yi tsayawa jiran dole sai sun samu aikin gwamnati. Gaskiya wannan ba shawara suka neman ma kansu mai ɓullewa ba. Gaskiya duk abin da kake ya kamata ka ɗan nemi gefe da zai ɗan dinga kawo ma ₦10, ₦20, tsakani da Allah, don ya fi advantage. A ko ina an fi ganin ka da daraja. Za ka je ka sai cingom, abokinka zai sai cingom, za ka siya naka ya sai nashi. Wannan zai siya abu, kai ma za ka sai nashi ya sai na, ka sai naka ya sai nashi. To advantage ɗin aikin hannu, za ka iya tare ma kanka ƙaramin matsalan da zai zo gare ka.
Da kuma iyaye ma.
Ka tare ba sai ka tsaya jiran iyayenka su ma ba. Sammo in su abokanai za ka iya ganin su sai sun tsaya abu iyayensu sun musu a irin wannan ɓangaren abin da kake gani. To mu kuma alhamdulillah mu yanzu ɗan ƙananan wa'insu problem da za su zo duk alhamdulillah za mu iya tare mu taimaka ma gida, mu taimaka ma kanmu, alhamdulillah mun gode Allah da wannan.
Sai da a yau gida a yau iyaye a kai. To.
Muna godiya sosai da fatan cewa nan gaba a sana'a za ta fi haka, kuma za a inganta ta, kuma za a ƙara kawo matasa a koyar da su wannan sana'a.
Allah ya yarda.
To masu kallon mu, Mas'ud kenan Muhammad Jibril, wanda matashi ne kamar yadda muka gani a tattaunawa mu da muka yi da shi a cikin shirin Sana'a Sa'a a wannan gyara da yake na gearbox, duk da ya ce kanikawa kala daban-daban ne. Lokaci yayi da za mu sallama da shi, mu baiwa wani shirin dama shi ma shigo. Da fatan cewa masu kallo an faɗakantu da waɗannan shirye-shirye da kuma wannan bayanai da muka ji daga bakin shi, musamman matasa da kuma iyaye, da kuma fatan gwamnati za ta taimaka wa matasa irin waɗannan waɗanda suke sana'o'i na hannu. Kamar yadda faɗa, lokaci ya kawo jiki, za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin wannan bawan Allah da muka kasance da shi da kuma abokan aiki wanda suka taimaka domin ganin cewa shine ya kawo gare ku, sai ni da na shirye shirin na gabatar da shi, Abubakar Adam Funto, ne ke cewa mu kasance da ku a wani satin a cikin shirin na Sana'a Sa'a. Mu huta lafiya.
Allahu mafificin bayi, shi ya yi sana'a ya yi aiki. Kan da mu ɗauka har kullum aikin mu kawai shi ne aiki, aikin wani ba aiki ne ba. Kan da mu ɗauka har kullum sana'an mu kawai ita ce sana'a, sana'a wasu ba sana'a ce ba. Idan muka ɗau wannan hanya, a kwana a tashi ko wallahi na san sana'an mu tana baya, sannan aikin mu yana baya, sannan kwakasan mu tana baya. In ba ku misali ɗan kima, sannan ga wani ɗan yaro ya yi makaranta ya ƙare, ya je shi America zuwa London, ya zo gida nan ya zauna, ga ofis, ga littafi, ga masinja ƙofar ofis. Wanga wata an yi aiki.